4141 yana ma Musa Imam Ahmad, hadisi na 8637. Abi Hurairah yake cewa idza tawadda'tum, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ja Abu Hurairah, idan za ku yi alwala fabda'u bi mayaminikum, ku fara da dama damanku. Wa fi riwayatin idza labistum, in za ku sanya tufafi ku fara sa kafar dama hannun dama. As-San'ani nan ma a cikin Subul Salam sai yake cewa wal hadithu dalilun alal bad'ati bil mayamini inda al-wudu'i fil ghusli wal yadaini wa rijlaini. Yace wannan hadisin na nuna maka cewa in dai za ka yi alwala to kowanne gaba za ka ɗauka to ka fara yin damanta kafin hagunta. Sai yake cewa amma kamar su fuska da kai, ya ce shi ma zahirin wannan hadisin ya shafe su, amma su da yake a tare ake yin su, ya ce haka zaka tafi da su duka, ba inda zaka fara, ba a ce ka fara yin ɓangaren dama na kai sannan ka hagu, ya ce su zaka tafi tare ne. Daka yake cewa fi hadisi taqdimul yumna ala al-yusra, a wannan hadisin San'ani yake cewa yana nuna mana ana so komai na Allah ka fara yin dama dama kafin hagu, har da tsefewar. Ibn Hanifa abin nan al-Hanafiya, Abu Hanifa yake cewa da kuma da daga cikin malamai suka ce la yajibu tartibul a'dha'i, ba dole ba ne sai ka fara wanke dama ko tsefe dama kafin ka tsefe hagu. Suka ce shi ba dole ba ne, ba dole ba ne. A hujjar su a nan, hujjar wadda suke ganin cewa ana so ka fara da dama, akwai hadisin da ke cikin Bukhari, yana ma cikin Sahih Muslim, yana Bukhari hadisin 167. Ummu Atiya take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da Aisha ta rasu muke mata wanka, manzo Allah sai ce ibda'ana bi mayaminha, manzo Allah yake cewa ku fara wanke mata dama damanta, wa mawadi'il wudu'i minha, da kuma guraben alwalatta ku fara ta nan. Kaga wannan kina maka kenan duk abin da zaka yi alwala to dama dama ake so ka fara gamawa sannan ka zo hagu. Don wannan sai malamai suke cewa har tsefa yatsun hannun ma ka fara tsefe yatsun dama kafin ka ji yatsun hagu. Akwai ta riwaya da ita ma tana Bukhari hadisi 168 tana ma Muslim. Aisha radiyallahu anha take cewa kayan nabi yajibu tayammun, Annabi sallallahu alaihi wasallam damantawa na burge shi, farawa da dama dama na burge manzo Allah fita na ulhi wajen sa takalminsa, wa tarajjuli taji kansa, wa zuhuri da kuma wankansa, wa fi sha'anihi kulli, kai da duk sha'anin manzo Allah damantawa na burge shi. A riwayar Ibn Khuzaimah na shi wannan hadisin, amma riwayar Abu Huraira yake cewa manzo Allah ya ce idza tawadda'tum fabda'u bi mayaminikum, in za ku alata ku fara da dama daman ku. San'ani sai yake cewa alqaulu fasl, magana matsakaiciya game da damantawa ya ce al-istihbab, mustahabbi ne, saboda kalmar da manzo Allah Aisha ya amfani yu'jibuhu, yana burge shi, kenan ba dole ba ne. Amma an so idan zaka wanke hannayenka alwala to ana so ka fara tsefe damanka kafin. Annawi ya ce alqaidatul mustamirra, ya ce ka'ida da ta gudana cikin malamai albada'atu bil yamin, ya ce komai zaka yi alwala ana so ka fara yi wa dama ka gama sannan ka zo wa hagu, in banda abubuwan da suke na ƙazanta, su kuma wannan ana so kai da dama ne, ana so kai da hagu. Lalle kuna bi na ashe, ana so kai da hagu. Misali Semin a cikin Majmu Fatawa da shi Fatawa Tahara, tambaya ta huɗu, an tambaye shi game da matsayin mutumin da ya manta alwala bai yi a tsakiyar alwala. Idza nasiya al-insanu athna al-wudu'i, idan mutum a tsakiyar alwala sai ya manta wala mutashahhad, bai ci ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la a tsakiyar alwala bai yi ba, kuma walam kuma bai tsefe tsakanin yatsunsa ba, a walam yaltazim bit tartibi tam, bai yi dama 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 ba, wani abun sai fara hagu kamar tsefe yatsar kawai sai fara tsefe hagu sannan ya zo ya dama dama, ko wajen wankewa sai wanke hagu sannan ya zo ya wanke dama. An tambayi Uthaymeen a matsayin alwarsa, sai yake cewa ita kalmar ashhadu an la ilaha illallah alwala, ya ce ba a tsakiyar alwala ake yin ta ba, ana yin ta ne bayan an gama alwala gaba ɗaya, kuma yin ta sunna ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutumin da ya alwala sai ya ce ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu allahumma ij'alni minat tawwabina waj'alni minal mutatahhirin, ya ce futihat lahu abwabul jannati thamaniya. Da kana yin wannan an buɗe wa kofin aljanna guda takwas ɗin nan, duk inda ga dama ka je ka shiga, inda a lokacin zaka mutu za a ce zabo da ga dama ka shiga. Yace ba dole ba ne.
Da haka kuma ba ana yin sa tsakiyar alwala ba ne, a ƙarshe ake yi. Da haka dan mutum ya manta ko da a ƙarshen alwala bai yi bai ci alwala shi tayi. Yace sannan wa amma man nasiya tartiba, ya ce duk mutumin da ya manta jeranta, fa ba da bi ghusl udwin qabla al-ukhra, ya fara wanke wata gaba kafin wata ba yadda Allah ya tsara ba, ya ce fa dhalika mujibul li butlan wudu'ihi, ya ce wannan yana wajabta rushewan alwalarsa. Asali Allah ya tsara faghsilu wujuha kum wa aydiya ila al-marafiq wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum. Yace yadda Allah ya tsara daga fuska sai hannu sai kai sai kafa, ya ce wanda ya juya su, ya ce wannan yana bata alwalarsa idza kana muta'ammid, inda gangan yayi. Kawai sai ka zo sai ka fara sai ka wanke kafa, sai ka shafi kai, sai ka wanke hannu, sai ka wanke fuska. Yace idan da gangan ne Allah ka ta lalace. Yace saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya je aikin hajjin sa, da zai fara sa'ayi tsakanin Safa da Marwa, sai fara da Safa qabla al-Marwa. Yace abda'u bima ba da Allahu bihi, zan fara da abin da Allah ya fara shi, inna Safa wal Marwata min sha'airillah. Ya kalubalanci malaman da suke ganin cewa wai wawun da ke wajen faghsilu wujuhakum, sai aka ce wa me, kaga wawun ce ta zo ai, suka ce wa la tufidu tartib, wai ba jirantawa take nufi ba, a ta nufin kawai haɗafi ne na wannan ababen ake so ka wanke. Yace ya zami da inna safa wal marwa, wawun ce ita ma a wajen. Manzo Allah kuma ya ce zan fara da abin da Allah ya fara da shi. Yace sai mu ɗauki wannan ruwayar mu kai ta Allah ma, sai a ce ka fara da abin da Allah ya fara da shi. Malam Qasim, kana fahimta? Allah ya sa muna dacewa. Akwai ruwayar Nasa'i karrama, manzo Allah ya ce ibda'u bima ba da Allahu bihi. A ibada duk abin da Allah ya fara da shi kuma ku fara da shi. Yace bi lafzil amr, Umar Uthaymeen ke cewa da lafazin umarni ya zo, da haka dole ka fara. Yace amma sannan idan mutum ya zanto a babin abin da sunna ne sai kuma bai yi at-tartib ba, ya ce wannan baya bata masa alwala, sai dai ya rasa wannan ladan. Sai misali ya ce yanzu idan misali mutum ya zo ya wanke hannayensa, wajen tsefewa sai ya fara tsefe hagunsa, bayan manzo Allah yana farawa da damantawa, kai sai ka fara tsefe hagunka sannan ka tsefa dama. Yace a nan ai sunna ne wanke hannun, alwalaka ta yi, amma ka rasa ladan farawa da tsefe yatsun dama kafin yatsun hagu. Akan mas'ala akan a cikin kuma fatawar Usaimin din, fatawar Tahara din, kan tambaya ta 991, fatawar Tahara, an tambaye shi ma hukmu bil bari bil a'dha'i shimal qabla al yamin fil wudu. An tambaye Uthaymin ya matsayin mutumin da ya fara wanke gabobin hagu kafin gabobin dama. Yace al bad'atu bi shimali qabla al yamin fil wudu'i, fara wanke hagu kafin dama a alwala wajen wanke hannaye zuwa nan, an gane? Yace da kuma kafa, ya ce khilafu sunna, ya saba sunnar Manzon Allah. Annabi na farawa da dama ne kafin hagu. Yace saboda hadisin Aisha da take cewa manzon Allah ya jibo tayammun fi tanaulihi wa tarjiwa zuhuri zuwa ƙarshe. Kuma sannan a wata riwaya manzon Allah yake cewa fayamminu, manzon Allah ya ce ku yi fara da gamawa da dama, ku fara da dama, ku fara da dama har sau uku. Yake cewa fal bad'atu bil yamin afdalu. Uthaymin yake cewa farawa da dama shi yafi. Yace amma idan mutum ya fara da hagu, ya fara tsefe hannunsa na hagu, ko ya fara gamawa da hannunsa na hagu kafin ya zo dama, ya ce wannan, ko ya fara wanke hagunsa ma kafin ya wanke dama, ko ya fara wanke kafar hagu kafin yanke kafar dama, ya ce alwashi ta mi fa in tayi wa innahu mukhalifun lis sunnah, amma ya saba sunnar manzo Allah fi wudu'ihi sahih, a alwalarsa da manzo Allah ke ingantacciya shi ya saba, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba haka yake alwalarsa ba. Amma San'ani ya kama ga Sayyidina Ali cewa annahu ba da bi mayasirihi. Wata rana Sayyidina Ali zai fara alwala, sai ga ya fara wanke hagu hagu hagu, sannan ya wanke dama. A hannu sai ya fara tsefe hagu ya tsefe dama, a hannu sai ya wanke hagu sannan ya wanke dama, kafa sai da ya wanke hagu sannan ya wanke dama. Sai ya ce ma ubali. Sai na ce bai dame ni ba, bishimali bada'atu an bi yamini, Da haguna na fara ko da dama ya fara bai dame ni ba, idza atmamtu wudu'a, ya ce in dai na alwala cikakkiya ba matsala. Kaga wanda yake nuna maka kenan yayi abin da khilafu sunna, amma rasa tayi, haka ladan sunnan shi ma bai samu ba. Amma dai alaka tayi, amma abin da ake so na yi ujibun nabi sallallahu alaihi wasallam a tayammun, kai baka samu wannan dama ladan ba. An fahimci kadiyan nan? Al-Qastalani a cikin sharhin sa na Bukhari Irshadus Sari yake cewa wa yabda'u bil yamini, ana so ka fara issues in dama dama wajen wankewa da tsefewa fili yadaini a hannaye, warijlain da kuma kafafuwa, alal yusra kamun ka je hagu, saboda faɗin manzo Allah cewa ku fara da damun. Ibn Qudama al-Maqdisi a cikin littafin sa al-Mughni yake la khilafa, babu saɓani tsakanin malamai fi istihbabi wajen mustahabbancin wanki dama kafin hagu. Yace wannan babu saɓani tsakanin ittifaqin malamai ne. An so mustahabbi ka fara issues din dama kafin ka je ɓangarorin hagu. Yace a tsefewa ma an so ka fara tsefe hannun dama kafin ka je ka tsefe hannun hagu. Yace wannan shine abin da aka yi daga malaman Madina da malaman Iraki da malaman Sham, kuma sun ijma'i akan cewa wanda ya fara da hagu alashi tayi, amma ya saba sunnar manzo Allah, da aka ya rasa ladan sunna. An gane masalar? Mu je mas'ala ta uku. Annabi sallallahu alaihi wasallam ba alwala kadai yake wanke hannunsa ba, har a abin da a cikinsa akwai alwala ma manzo Allah sai ya wanke hannunsa, kamar wankan janaba. Yana wanke hannayensa nan kafin ya tsoma su a abun wankansa, tunda a cikin wankan janaba akwai alwala. Haka ne? Akwai ruwayar Aisha tana Bukhari hadisi na 248, tana Muslim. Take ce annabi ya kana idan tasala min aljanabati, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan zai yi wankan janaba, bada'a, mazala yakan farawa ne fagasala yadaihi, zai wanke hannayensa farko tukunna kafin ma ya fara wankan. Thumma tawadda, sannan mazala sai yayi alwala. Wannan wanke hannaye tana nufin wanke hannayen farko na alwala, sai ya wanke hannayensa. Thumma tawadda, annabi sai alwala kama ya tawadda'u lis-salati, yadda manzo Allah yake Allah domin yin sallah. Thumma yadkhul asabi'ahu fil ma'i. Kun ji mahallin shahidi ya zo? Sannan manzo Allah sai ya tsoma hannayensa a cikin daran ruwan wankansa, amma kafin nan sai ya wanke hannayensa sau nawa? A waje. Fa yatakallalu biha usul sha'rihi, manzo Allah sai ya tsefe cikin gashinsa ala jildihi kullihi, manzo Allah sai ya zuba ruwa a jikinsa gaba ɗaya. Wa ala rasihi thalatha ghurafin biyadihi, manzo Allah sai ya kwara ruwa a kansa so kuma mai fidil ma'u ala jildihi kulli, manzo Allah sai ya watsa ruwa a dukkan jikinsa. Ibn Qudama sai yake cewa wa idza ghasala al-yadaini min nawmil layli, idan amma ka tashi da daddare sai ka wanke hannunka daga tashinka na baccin dare, sahha ghusluhu wa wudu'uhu, ya ce wankanka yayi, alwalaka tayi, koda baka tsoma, koda ku baka sake wanke hannunka ba kafin ka tsoma a daren wankanka ko uwan alwalarka. Misali, Ibn Qudama abin da yake so ya gaya mana shine manufar wanke hannun kafin ka tsoma a cikin kokon alwala ko daren wankanka na janaba, ai saboda gudun kada ka gurɓata ruwan ne. Yanzu misali tsakar dare ka farka za ka yi alwala na sallar dare, ko kuma ka farka da asbahi za ka yi alwala domin sallar asbahi, ko ka farka da janaba za ka yi wanka domin kawai kana farkawa sai ka ɗebi ruwa sai ka wanke hannayenka sau uku. Yanzu wannan ya ga baya cin alwala ka yi, baya cin wankanka. Ya ce to yanzu idan za ka yi alwala a bayan wanke hannayenka nan sau uku da kai, saboda ka tashi a bacci bari ka wanke hannunka kawai sau uku kawai haka ba dan ibada ba. Yace idan ka za ka Allah kawai tsoma hannunka a cikin alwalanka iba. Ka riga ka wanke, dama abin shine wanke wadda ka rubuta ruwan. Shi magana Ibnu Qudama. Sannan sake cewa bayan tashi a bacci, ya ce wanke hannu yana daga cikin abin da manzo Allah ya karantar da mu saboda gudun kada najasa ta taba hannun naka tsoma a cikin ƙoƙon alwalarka sai ka ɓata ruwan alwala kuma ka ɗiba ka kwara wa gabanka ruwan da a jiki cikin ruwan akwai najasa. Yanzu idan misali ka je ka gogo bayan gari, lokacin da kake kwance ƙaiƙayi ya dame ka a mazaunanka, sai ka sa hannu sai ka sosa ka kwaso abin da ka kwaso, kana zuwa kuma ka tsoma cikin gwangwani bai wuce kofi biyu ba ne a ciki, sai ka tsoma wannan abin ya narke kuma cikin ruwan, sai ka ɗebo ka kurkura baki, ka ɗebo ka wanke fuska, ka ɗebo ka gane ai. Yace duk ka daddagula gaban naka da Da najasa. Yace kuma Allah ya shar'anta Allah domin tsaftace bayi, domin za su gana da Allah, za su tsaya gaba Allah da ka tsaftatu daga najasa. Kai kuma sai ka zo ka tsindima hannun naka ka bata abin, ka zo ka tsaya gaban Allah da datti. Yace yumkin an yakuna ta'abbudan. Ya kuma magana Uthaymin da na kawo satin da ya wuce, ya ce kai wanke hannu guda uku kamin Allah, ya ce ya cancanta ya zanto bauta ne ma. Yace sannan farkawa da daddare idan mutum yayi kafin ya sa hannunsa a cikin ƙon alwalarsa, ya ce sunna ne cikin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace amma wa bil wujubi, akwai malaman da suke ganin ba sunna ba ne, kuma abin da zai baka mamaki, wa bil wujubi qala Abu Bakr. Sai na Abubakar Siddiq ya ce ka wanke hannayenka sau uku in dai ka farka da daddare kamun ka sa agogon alwalarka. Yace sai na Abubakar ya ce wajibi ne. Daina maganan waye? Ibn Hazm ya ce wajibi ne. Wa Ibn Umara da Abdullahi dan Umar wa Abi Huraira da Al-Hasan al-Basri, saboda manzon Allah ya ce idza stayqadha ahadukum min nawmihi fala yaghmis yadayhi fil ina'i hatta yaghsilhuma salasan. Annabi ya ce kada ka yadda ka sa hannunka har sai ka wanke sau uku. Ibn Hazm yana da sahabbai manya manya. Ibn Hazm yake cewa annabi fa ya ce fala yaghmis. Tunda manzo Allah ya ce fala yaghmis, ya ce sayyidina Abubakar, Abu Huraira, Abdullahi Umar suka ce yufidul wujub. Ina wajibi tunda manzo Allah ya ba da umarni ya zama wajibi, ya ce wa nahyihi yufidu tahrim. Kin yin abin da manzo Allah ya baka umarnin ka yi kuma ka aikata haramun. Shi yasa Ibn Hazm ya ce idan ka ɗauki hannunka ka sa a cikin kokon alwala ba ka wanke sa uku ba, ka aikata haram. Yace ruwan ma dai ka kwarar. Malaman da su kuma suke ganin mustahabbi ne, a cikin su akwai Ata ibn Abi Rabah, Malik ibn Anas, Al-Auza'i, Imam Shafi'i, Isa ibn Rahawayhi da Ashabu Ra'i da Ibn al-Munzir. Aka ce me yasa aka ce mustahabbi ne ba wajibi bayan a cikin haddasa Abubakar Siddiq? Suka ce Allah cewa iza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum wamsahu bi ru'usikum waghsilu arjulakum. Ba haka Allah ya ce ba? Iya abu guda huɗu ne. Sai suka ce kuma kalmar iza qumtum, in kun tashi kama, suka ce zai iya yiwa ya zanto ka tashi a bacci ne. Kumta ne yayi ila salati subuhi, iza qumtum ila salati subuhi faghsilu wujuhakum, kun tashi daga bacci domin sallar asubahi. Maganan tayi? Iza qumtum ila salati zuhuri, me ba bacci kai ba. Iza qumtum ila salati al-asri, iza qumtum, wancan kun tashi daga bacci domin sallar asuba, wannan kun tashi tsaye domin ku ɗauki buta ku yi sallar azhar. Duka suka ce kama kama ci. Kuma a ciki Allah bai kawo magana a wanke hannunsa uku ba, da haka daga nan iya wa'ancan ne wajibat, wannan kuma sun koma dukkan sunan ne. Me ka cici ka cici? Waye suke bayan su Abubakar Siddiq da su Ibn Hazm? Su daga hannu muga wanda su sun fi gamsuwa cewa wanke hannu sau uku kafin a sa ala wajibi ne. Mun ga ɗaya. Daga hannunka mu ganku sosai. Ku kuna kan kun yadda kun fi gamsuwa cewa wajibi ne. Daya ɗaya. Okay, ma kana cikin? Kai ma kana cikin? Kai? Baba na kana ina? Kai kaɗai gayya ne, kana ina? Sai na Abubakar wajibi ne a wanke hannu kafin a sa agogo in an tashi a bacci? Daya. Kai ma kana ina? Biyu, uku. Kai kana ina? Hudu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara, 10, 11, 12. Kana baka ciki? Oke to. Sha biyar, 16, 17, 18, 19. Kai ya sa 21. Akwai damuwa. Eh, in an tashi a bacci. Yanzu kenan a fikihun ku idan mutum ya tashi a bacci kawai sai tsoma hannunsa a koko ya Allah shi bata yi ba. Ya aikata haramun ba? Eh? Eh, ya bare ya aikata haramun. Ya aikata haramun. To bari mu ji. Ibn Qudama ya ci gaba da cewa fa ala qaumun man lam yajib ghusluha la yuthir ghusluha shay'an. Yace wa min aujabahu, na daga cikin malaman da suka wajabtar da sai ka wanke hannunka kamun ka sa Allah in ka tashi a bacci, suka ce in har ruwan yana da yawa, in ka sa hannunka a cikin ruwan, najasar da ake tsammani a hannunka ba za ta yi tasiri ma yawan ruwan ba. Yace babu laifi ka isa. Ɗazu na kawo wata magana ko maganan kogi da waye. Yace amma idan ruwan kaɗan ne, wadda a tunaninka Abin da yake hannunka na najisa an akwai zai wa ruwan tasiri, suka ce to idan ka sa ruwan ya lalace. Imam Ahmad ya ce ajabu ilayya, ni abin da yafi birge ni Imam Ahmad, idan ka farka daga bacci ka sanya hannunka a cikin ruwa kawai, ya ce ka zubar da ruwan. Awwa? Ya ce ni na fi nutsuwa da haka, in ka farka a bacci baka wanke hannunka sa uku ba sai ka tsoma a cikin kokon, ya ce ajabu ilayya, ya ce abin da na fi so shine ka zubar da ruwan. Kun ƙaru yanzu? Ya ce wannan ita ce ruwayar Abu Hafs Umar bin Muslim al-Ukbari a hadisin inda manzala ya ce fa in adkhalaha qabla al-ghusli, manzala ya ce idan ka sa hannunka a cikin ƙoƙo kamun ka wanke araqal ma, manzala ya ce to ka zubar da ruwan. Wanda suke ganin ba za ka zubar da ruwan ba, ka farka daga bacci sai ka sa hannunka a cikin ƙoƙo ba za ka zubar ba, suka ce saboda ai hannunka akwai najisa din tsammani ne, akwai in akwai najisa ai za ka gani, tsammani ne hannuna akwai najisa. Kuma ka'ida ce ta usul, al-yaqinu la yazilu, yaqini na tsaftar ruwanka bai kamata a ce a zubar da ruwan dan wai akwai shakkar hannuna da najisa na sa a ciki ba. Kuma dan wannan shakkar da mai yiwuwa nake tsammani a hannuna akwai najisa bai kamata a ce ala ta rushe ba. Su kuma malaman da suke ganin ba za ka zubar ba a lokata suna da wannan fahimtar. To mu je al-Imam an-Nawawi a cikin littafinsa al-Majmu' Sharh al-Muhadhab ya ce law ghamasa al-mustayqiz min an-nawm yadahu fil ina'i qabla ghaslihi ma, in yanzu a samu mutumin da ya farka a bacci ya tsoma hannunsa a cikin alwalarsa kafin ya wanke sa uku, kai faqadir takaba makruhan, shi kuma ya ce ya aikata makruhi, ya saba muku. Wala yasiru ma'u musta'milan, ya ce ruwan ba zai zamanto ruwan da aka yi amfani da shi domin yin alwala ba. Yace hadha huwa madhhabul mashhur, ya ce wannan shine mazhaba da tafi shahara a wajen malamai cewa ruwan yana nan a mai tsarki, ka aikata makruhi, kun ce wajibi aikata haramun ne. Wa bihi qada al-qadi Husayn, ya ce wannan ya ce fatawar qadi Husayn a cikin littafin fatawar Hindiya, fatawar mutanen Indiya, suka ce wa yajibu ghaslu kulli ma kana murakkaban ala al-a'dha'i ala a'dha'i al-wudu'i. Yace idan ka zo suka ce idan ka zo ka wanke hannunka zuwa nan, su ma su tafa kan cewa dole ne. Batun Indiya, fatawa Indiya suna ganin wajibi ne. Suka ce duk abin da yake da alaka da wannan hannun naka daga nan zuwa nan, na
Wasu malamai ne su ma.
Fatawa ta mutanen Indiya, ba akwai misali a ce ƙasa sun cire fatawa na matsalolinsu ba, fatawar Hindiya. Suka ce idan har daga nan zuwa ne ce, suka ce duk abin da yake da alaka da shi, suka ce wajibinka ka wanke. Suka ce idan ya zanto kana da yatsa ƙari akan yatsun da sauran mutane suke da shi, ya ce suka ce sai ka wanke. Cindo ba? Mutum yana da yatsa shida, kada ka ce to ai na mutane biyar ne, biyar zan wanke, suka ce har na shidan wajibinka ka wanke. Wal kaffi za'id, suka ce idan mutum yana da tafi biyu, wa ya taba ganin mai tafi biyu a nan? Kada eh ta hannu, tafin mutum, eh a hannu ɗaya ana samun alkafu za'id. A wani ai normal ne yayi alkafu za'id, mutum ne da hannu ɗaya ya taho amma tafinsa guda biyu, ɗaya a nan ɗaya a nan, haka tafukan suke. Ya ce to wannan, suka ce wannan alkafu za'id ɗin ma tunda dai ya zama daidai da tafinka, suka ce wajibi shi ma sai ka wanke shi, saboda wanke wannan ai wajibi ne, da haka abin da ya shafi wannan ya shafi wannan. Yace suka ce sannan walau khuliqa lahu yadani, idan aka samu mutum mai hannu biyu, ana samu mutum mai hannu guda biyu, nan biyu, nan biyu, eh shi hannun shi huɗu ne. Eh law khuliqa lahu yadani, in a ce da za a samu mutum mai hannu guda biyu, alal mankib, hannun ya taso tun daga kafadar sai ya taso ya zo har tsawon wannan, ya suka ce fattamatu hiyal al-asliya yajibu ghasluha, to hannun asali kuma a nan shine zama wajibi ya wanke, banda waccan za'ida din. Kun gane? Wal ukhra za'ida, ita ɗayar ƙari ce akan ɗayar ba, fama haza minha mahallal fard yajib ghasluhu aidan.
In hannun ya zo yayi daidai da wannan hannun, to inda ya zama wajen farilla a wanke daga nan zuwa nan, suka ce wajibi ta ma sai ka wanke ta daga nan zuwa nan. Lokacin da zaka tsoma hannunka sai ka tsoma har da wannan da waccan biyu na hagun da biyu na daman, ka ɗebo ruwan ka wanke su duka, sannan ka tsoma guda hudun duka a cikin ƙoƙon. Amma suka ce idan hannun da Allah ya sa ma a kafaɗarka bai zo mahallin fart ba, shikenan. Misali hannun ya tashi daga nan ne sai ya tsaya a nan, amma full hannu ne da singaladinsa da gwiwarsa da komai ana iya sarrafa shi. Suka ce in ya tsaya bai zo mahallin fart ba, suka ce to shi babu kesin akai. Amma in ya zo mahallin fart, to shi ma abin da yake kan nan shi yake kan wancan, abin da yake kan nan shi yake kan wannan. Wai fahimci matsalan nan ba? Malam, ka gane? In akwai damuwa mu ƙara warwarewa. Akwai damuwa? To alhamdulillah. Kaza idza kana zufru tawilan. Haka suka ce idan ya zamanto kana da farce dogo kamar yadda mata suke yi, idan farcen ya rufe kan ɗan yatsanka, suka ce wajibi ne sai ka tsoma ruwa a ƙasan shi ya je har ya taɓa kan ɗan yatsanka. Wannan wujubi, saboda wanke hannun wajibi ne. Wa kaza idza kana fihi khatiman dayyiqan. Haka ne idan mutum yana da zobe da yake ya matsi hannunsa a ɗame ɗam ɗam ɗam, suka ce yajib taharikuhu, wajibi ne ka motsa zoben saboda har ruwa ya shiga ƙarƙashin inda zoben ke kwanciya, li isaril ma'u ilaihi, dan ruwa ya je zuwa inda zoben ke kwanciya. Idan kai alwala zobe a ɗauke a ɗame ɗam, ruwa bai je, suka ce ka bar luma a mahallin fardi. Hindiya su ma fatawarsu wanke hannu wajibi ne. To amma dai a ci gaba da gashi. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Fa subhanaka Allahumma rabbana bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Kamar wayanda ba Hausawan nan sosai ba.